Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta, masu kallon mu za ku kalli takaitaccen labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 5 ga watan Safar shekara 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan Agustan shekarar 2024 miladiya. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa ta dakatar da shirinta na sayarwa da ma'aikatan wato gwamnatin ƙasar buhun shinkafa mai nauyin kilogiram ɗaya wato 50 da aka samar a baya, wato wanda za ta sayar musu akan farashin naira 40,000. Ministan ayyuka na musamman ne ya sanar da hakan a cikin wata takarda da ya fitar mai ɗauke da wato mai ɗauke da sa hannun daraktan kula da harkokin jama'a na ma'aikatar ya fitar, mai ɗauke da kwanan watan 2 ga watan Agustan da muke ciki. A takardar da ma'aikatar ta fitar ta bata bayyana dalilin da ya sanya aka dakatar da shirin ba ko kuma an dakatar da shi baki ɗaya. A nan kuma tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya bayyana cewa matakan wato matasan ƙasar da suka gudanar da zanga-zanga bisa tsadar rayuwa a ƙasar sun nuna wato suna kan gaskiya. Tsohon shugaban ya bayyana hakan ne a jiya Juma'a a lokacin da ya karɓi baƙuncin wasu 'yan majalisar wakilai shida. Obasanjo ya kuma yi kira a gaggauta sauraron koken su bisa halin da ake ciki a ƙasar. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura a jihar Kaduna ta tabbatar da mutuwar mutane 14 wato 11 yayin da huɗu suka jikkata a haɗarin mota da ya afku a ƙaramar hukumar Zaria da ke jihar. Shugaban hukumar Kabir Nadabo ne ya tabbatar da faruwar lamarin. Ya ce haɗarin ya faru ne a Gwargwaje da ke ƙaramar hukumar, kuma dukkan waɗanda suka rasa rayukansu maza ne, inda aka ɗauki gawarwakin nasu zuwa asibiti. Jami'an sojin Najeriya da ke gudanar da aiki a garin Mararraba da ke jihar Nasarawa domin kwantar da tarzoma a yayin zanga-zanga da aka gudanar a ƙasar sun tare wata mota cike da matasa a jihar. Rahotanni sun bayyana cewa jami'an sojin sun tare babbar motar dakon kaya wato dakon kaya ɗauke da mutane 32 a garin a ranar Juma'a. Jami'an sun tsare su ne domin bincikar su bisa rashin yadda wato yadda aka bayan gudanar da zanga-zangar da aka yi a ƙasar domin bincikar su. Wani kwamitin gudanar da zanga-zanga a Najeriya ya buƙaci da shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya ɗauki matakin kora akan Sufeto Janar na 'yan sanda na ƙasa Kayode Egbetokun. Kwamitin ya bayyana hakan cikin wata sanarwa da ya fitar a jihar Legas a ranar Juma'a. Kwamitin ya buƙaci shugaban ya ɗauki matakin ne bisa kashe-kashen rayukan mutane da aka yi a ƙasar a lokacin zanga-zangar tsadar rayuwa da aka yi a ƙasar. Duka-duka takaitattun labaran kenan a madadin Esan da ta ce Abubakar Murtala Ibrahim sai da na karanta Khadija Ahmad ta ke cewa Allah ya ba mu alkhairi.